Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'abota mining Sidra. Mune kuwa fatan alheri. Game da al'amari da ya shafi P2P verification KYC na Sidra, wato mataki na ƙarshe a KYC na Sidra. 'Yan uwa sun ƙagu matuƙa akan ganin sun kammala wannan matakin, wanda hakan ya janyo wasu da dama a halin yanzu sun zama waɗanda za a ɗauki darasi da izina a kansu, duba da gaggawa irin tasu da suka aiwatar. Bisa ga al'ada, dukkanin wani abu sabo dal wanda mutane ba su familiar da makamancinsa ba, to al'amarin yakan zama abin da al'umma suke da buƙatuwa da ƙishirwa zuwa sanin yadda lamarin abin zai kasance. Duba da cewa babu wanda ke da ilimin gaibu. A da haka KYC na Sidra, musamman matakin nan na ƙarshe, wato P2P verification, zan iya cewa is somehow complicated. Wannan ya sanya nake shawartar 'yan uwa akan ku tabbatar kafin ku je ku KYC na kuɗin wannan mataki na ƙarshen ya zama na kun fahimci yadda tsarin yake kasancewa don gujewa samun matsala. Sannan ku riƙe wannan furucin cewa da a ce an ɗauki darasi da izina a kanka, gwara a ce kai ne ka ɗauka daga gurin wani. Domin muddin mutum fa zai rinka gaggawa aiwatar da abin da ba shi da masaniyar yadda al'amarin abin yake gudana, to tabbas zai zamto fa cikin waɗanda za a rinka ɗaukar darasi da izina akan abin da suka yi a baya. Wani karin magana waɗancan mutane yake cewa "Curiosity killed the cat." A taƙaice dai, a jiya ne Sidra suke sanar da cewa sun dakatar da gabatar da P2P verification KYC ɗin zuwa wani ƙayyadajjen lokaci. Wannan sanarwa ce daga gare su. Ƙila saboda wasu dalilai, Allahu a'lamu. A ƙarshe ga wasu abubuwa da muka iya laƙantar su hakaitowa a P2P verification KYC ɗin na yanzu. Na ɗaya, bidiyon da za a yi mutum ɗaya ne ba biyu ba za su kasance a cikin bidiyon. Sannan na biyu, kowa zai iya verify ɗin ɗan uwansa, mace za ta iya wa namiji, namiji zai iya wa mace. Sannan babu ƙayyadajjen adadin da za ka verify ɗin mutum. Ma'ana idan ka yi wani a ce ba za ka sake ba, no. Abu na uku, lokacin ɗaukar bidiyo ɗin dole ne sai wanda zai verify naka ya riƙe ID card ɗin shi a hannu. Abu na huɗu, sannan it doesn't matter wani ID card ne wanda zai yi maka verify ɗin yake da shi, ko ba iri ɗaya ba ne da naka, zai yi maka. Wanda wannan kuma ya saba da furcin da muka a wancan bidiyon da muka ce dole sai ID card ɗin ya zama iri ɗaya da naka. Wannan sai ya zama kamar gyara ne akan furcin da muka yi a wancan bidiyon. Na biyar kuma, kafin a fara P2P ɗin dole sai kowannen ku ya tsallake sauran matakan da suka gabata. Ma'ana dole da wanda zai verify ɗin da wanda za a yi wa sun tsallake dukkan matakan da suka gabata na KYC, wanda kuma wannan duk sun gabata a bidiyoyinmu da na baya. A don haka ina ba mu shawara kafin P2P ɗin ya dawo, kowa ya je ya kammala aiwatar da matakan farko dukkansu na KYC, wanda dukkansu kuma mun yi bayani a kansu. Bayani dalla-dalla yadda lamarin zai kasance a wannan channel ɗin Bin Usman TV. Wanda kuma wanda yake da buƙata zai in kuka je YouTube kuka rubuta Bin Usman TV Sidra KYC, insha Allah za ku ga bidiyoyin sun fito. Sannan cikakken bidiyon na sigar P2P verification ɗin insha Allah zai zo a wannan channel ɗin namu nan ba da daɗewa ba. Sai dai kuma a wannan lokaci za a juya akala ne a fi mai da hankali kan lamarin abin da ya shafi ICE. Duba da cewa a halin yanzu tsakankanin wannan lokaci 'yan uwa suna da buƙatar taimako a wannan lokaci. Mune kuwa fatan alkhairi da fatan nasara.